Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yau insha Allah yau zan fara bayani akan CSS. Me CSS? Me CSS take nufi? CSS tana nufin, CSS short form ne na cascading style sheet. Tun daga suna idan ka ce style, ma'ana kamar abu da yake da style, ma'ana kawai na decorating ɗin abu, ma'ana na gyara abu. Shi CSS yana amfani ne da HTML. A kusan kowane HTML da akwai CSS. Shi CSS mai amfani shi, shi zai sa website ɗinka ta zama more colorful, ta yi kyau. Za ka sa kala ne, za ka canza background kala da sauran dai abubuwa duka a cikin HTML ɗinka. To yau insha Allah za mu fara. Yanzu za mu shiga aikin mu ne gadan gadan. Shi a CSS ɗin za ka yi shi, muna da kala biyu. Da akwai wanda za ka yi a cikin wannan HTML file ɗinka, da kuma wanda normal za ka je ka buɗe sabon file ka yi naming ɗin shi da CSS. Amma yau za mu yi amfani da na cikin HTML ɗin. Zuwa later za mu yi amfani da wanda za ka je ka yi a wani file ɗin daban, kuma sannan ka import ɗin shi a cikin HTML document ɗinka. Amma yau za mu yi na inline. Shi yadda ake yin shi, za ka fara buɗe tag ɗin shi. Shi ma yana da style tag. Shi style tag ne, normal za ka sa style, sannan shi ma sai ka rufe shi da style. Yawwa, to yanzu abin da zai a ƙasan nan gurin nan ne, amma shi style kuma baya aiki kuma dole sai da elements. Misali elements yanzu, misali sai muna da misali h2, misali h2. A h2 ɗin sai muna da abin da ake kira, kamar me zan ce, bari mu wani rubutun a ciki. Misali bari sa "I am Nigeria". Yawwa, sai mu rufe h2 ɗin, h2. Yawwa, to kun ga mun rufe, kun gani h2 mun rufe. Let's say misali kuma nan sai muka sa button, kuma bari mu fara sa paragraph tag tukunna. Sai muka sa paragraph. Misali bari sa "My country is Nigeria, Nigeria". Sai mu rufe paragraph tag ɗin. Misali bari mu ƙara button. Za mu yi style ɗin waɗannan abubuwan ne gabaki ɗayansu. Za mu yi style ɗin waɗannan abubuwan ne gaba ɗayansu. Misali button, sai muka sa mai suna, misali submit, sunan button ɗin namu kenan. Sai mu rufe button. Yawwa, mun gani. To yanzu sai muna so mu sa wa iya wannan h2 ɗin nan. Kawai abinda za mu zo nan gurin ne, sai mu sa h2 ɗin. Muna da hanyoyi kala biyu. Da akwai misali yanzu da iya wannan h2 ce, kun ga ita kaɗai ce h2 a ciki. To kana so karanta, kawai zaka zo nan ne ka sa h2. Amma otherwise misali sai aka ce h2 ɗin nan misali guda biyu ce. Misali bari mu tafi ita control C, ko kuma bari mu fara yin na nan gurin. Misali h2 ɗin, sai idan ka rubuta h2 ɗin, tunda wannan shi normal ne, sai ka sa wannan bracket ɗin guda biyu, sai ka rufe shi sannan sai ka dawo tsakiyar su, sai ka rubuta wanda ka rubuta. Misali sai muka sa mai font family, ma'ana design, ma'ana ka san zaka kana so ka canza font, zaka yi amfani da font family. Kuma shi wannan ba equal sign ake amfani da shi ba, da wannan ake amfani da shi. Misali sai muka sa mai Calibri misali. To kun gani, to yanzu duk abin da zai fito a nan gurin zai zama Calibri. Sannan sai ka saving. In ka saving, sai ka zo nan ka danna save as. In ka zo ka rubuta misali, sai shi ma muka sa mai new, new, sai ka da HTML a ƙarshe, ma'ana mai wannan cewa HTML file ne ya wannan. Sai ka danna save. Idan ka danna save, yes, refresh. Idan ka danna save, kun ga ya yi saving ne. Sai ka dawo nan a desktop, dama ka wannan ka save ne shi, kun gan shi nan, kun gan shi new. Sai ka yi double click akan shi, gashi nan browser mu tana buɗewa. Kun gani ya fito. Idan kuka duba, da a ce ba mu sa shi a wannan style ɗin ba, bari mu koma. Da a ce mu sa shi a wannan style ɗin ba, misali a ce h2 ɗin nan, misali yanzu yi control X na wannan, ka cire shi daga style, sai kai saving. Idan kai saving ɗin shi, ka dawo browser ka, kai refresh. To kun ga a ce rubutun yake ainihin shi, kun gani. Amma me da yake an sa shi a wannan, an sa shi, an sa mai style, control V, an sa shi a wannan style ɗin, sai ya zama kuma za ka yi canza mai girma. Shi ma za ka amfani da font size, sai ka sa mai wannan, sai ka sa mai duk girman da yake so. Misali muka sa mai 30 pixel, kun gani. Sannan za mu canza ma kalar shi, Kawai color za ka sa tunda kalar rubutu ne. Da a ce background color ne shine ka sa background color, amma da yake kalar rubutu ne, kawai color za ka sa. Color misali sai muka sa mai ja, sai ka danna, sai ka yi saving. Za ka danna Control S tunda kun ga shortcut ɗin, gashi Control S. Za ka danna shi, sai ka zo nan, sai ka yi refresh. Kun gani ya ƙara girma kuma sannan ya canza kala, ya dawo ja. To misali other case kuma sai aka ce wannan H2 ɗin ba guda ɗaya bane ba. Misali Control C, sai misali a ƙasan button ɗin sai mu ƙara wani. Misali sai muka ce "I am Nigerian" ɗin nan misali. Sai misali me za mu sa a nan gurin? Misali sai na sa "Thank you". Misali sai na sa "Thank you for watching". Gani, sai kai saving. To idan kai running fa, za ka danna H2 da wannan H2 duk suna da wannan abu, suna da wannan style ɗin. Saboda me? Dukan su H2 ne. Kuma idan ka dawo kaga da babu waccan ma, amma kana sa kuma idan haka ta fito da kalar design ɗin waccan. To idan kana so kuma kai separating ɗin su, idan kana so kai separating ɗin su, kawai nan gurin zaka zo nan gurin, sai ka cire H2, sai ka sa mai misali class, sai ka sa mai is equal to, sai ka sa a wannan abun. Misali sai mu sa is equal to, misali sai muka sa mai new. Za ka sa kowane suna a nan gurin. To sai ka zo kawai nan gurin ɗin za ka zo sai ka canza. Amma shi nan gurin ba kawai new ɗin zaka, sai ka sa dot, sai ka sa new. Abinda za ka sa dot saboda me? Shi zai ɗauki, ma'ana me, ya zama class ɗin nan gurin ɗin kenan. Shi zai ɗauki wannan new ɗin da wanda ya zo a gaban new ɗin nan zuwa wannan rufe H2 ɗin nan zai kasance da wannan abun. Amma otherwise wannan 2 ɗin ba zai ba. Yanzu idan ka saving ɗin shi, Control S, ka zo kai checking, kun ga da ai kun ga kowanne yana da jan rubutu, amma kana yin refresh kaga wannan shi ya kuma ainihin H2 ɗin shi, shi kuma wannan ya tsaya da abin nashi. Saboda me? Saboda an yi amfani da wannan new ɗin, an yi separating. Da a ce H2 ɗin ne a wajen da za ka ga wannan yayi, wannan yayi. To shine amfanin sa. Kowanne za ka yi sa mai class new, shi ma ɗin za ka yi canza mai class. Shi ma wannan ɗin idan ka sa mai class new ɗin, shi ma za ka ga ya dawo normal, ya dawo kala wancan ɗin. In kai saving komai, kafin kai run sai kai saving, kana yin refresh, to kun gani shi ma ya dawo kala wancan ɗin. To abu ɗin class ɗin shi ma wannan kana samun wannan new ɗin shi ma zai yi. To shi ma haka ma paragraph tag za ka kawai p za ka sa. Abin da ya sa su waɗanda za ku kawai ana sawa saboda me? Su ba sa su aka yi ba already, dama su elements ne, saboda haka sai ka ƙara dot a farko. Amma idan kai ka sa class ɗin, dole sai ka sa dot a gaba. Misali sai wannan shi sai muka sa mai font family, font family sai muka sa shi ya zama misali sai ya zama Arial. Font size, misali sai muka sa shi 20, 20 pixel, sai kana sa pixel yawwa. Misali sai muka sa color, shi kuma sai muka sa mai green, green yawwa. Sai kai save. Kun ga da kun ga a yadda yake, amma yanzu idan kai saving, kun gani ya dawo "My country is Nigeria". Gashi na ƙara girma kuma sannan ya canza kala, ya dawo ja. To wannan shine style sheet kenan. Kowane style za ka yi zuwa nan gurin kawai direct ka shi ma kuma za ka iya sa mai class. Misali za ka iya sa class is equal to, misali shi ka sa mai new, kawai ka sa ne. Misali kawai nan ɗin za ka zo sai ka cire nan, sai ka sa dot ne, sai ka yi Control S, kai saving. Idan kai running za ka ga ya tsaya da yadda yake, saboda me? Yana nan dai da dot ne ɗin shi kuma an riga an canza. To shine. Sannan kuma sai mu zo kan abu na ƙarshe, wato button. Shi ma button tunda element ne a cikin website, shi ma kawai za ka sa button ne, amma shi ma ana ƙara mai class, na gaya muku. Amma shi ma ɗin bari mu sa mai class ɗin kawai. Class misali sai mu sa mai is equal to, sai mu sa btn. Misali na faɗa muku shi class za ka iya sa mai kowane suna. Shi class za ka iya sa mai kowane suna, no matter za ka iya sa ma sunan ka complete, amma dai ba dai a bada space kawai, sai dai duk abin da za ka sa, ka sa shi a layi ɗaya kawai. Da ka zo ka sa dot btn, ma'ana mai to duk abin da zai zo a gaban wannan btn ɗin ga attribute ɗin da zai kasance da shi. Sai ka zo ka buɗe nan, ka rufe. In ka rufe sai ka danna nan. To kun ga btn ɗin namu. To yanzu shi wannan yadda za mu yi, zan nuna muku yadda za ka ƙara mai faɗi da tsawo da border da waye da duk sauran abubuwa, da background, da kalar background ɗin shi kenan, da kuma kalar rubutun ciki, da kuma har cursor ɗin, ma'ana wannan abin da yake yawo idan ya zo kan shi me zai nuna? Zai nuna normal ordinary cursor ne irin wannan, ma'ana wannan da ya ɗan kalli, ko kuma zai dawo normal cursor ne na Pointer, ma'ana mai pointing, mai alama ɗan yatsa. Duk za mu zo kan waɗannan a cikin wannan website ɗin. Idan ka zo misali a width ɗinsa, sai muka sa mai sai zama 150, 150 kenan. Sai muka sa mai one out, ba is equal to ake sa ba. Width sai muka sa mai 150, 150 pixel. Height misali sai muka sa mai 50 pixel. Sannan to yanzu bari mu fara saving ɗin wannan tukunna, muna ƙara gaba, muna ƙara bayani. Yawwa, to kun ga yanzu a yadda yake da ma'ana da ka refresh, kun gani ya ƙara tsawo kuma ya ƙara faɗi, kun gani. To yanzu bari mu canza background, sai ka sa kawai background. Sai za ka iya ƙara kala a gaba, amma in baka sa ma normal ne, duk ɗaya ne. Background color misali sai mu sa mai black, muna so background color ɗin ya zama baƙi. Sannan kuma sai ka sa color. Me color? Shine ma'ana mai rubutun ciki, shi wannan kala zai zama. Shi kuma bari mu sa mai white, bari mu sa mai white. Sai kai saving, Control S, sai ka dawo nan. Kun ga da a yadda yake, kun gani gurin yayi baƙi, shi kuma shi yayi fari. To shi ma a nan gurin za ka iya sa mai font family, font size, amma yanzu bari mu fara sa mai border. Border kenan. Bari mu fara cire border tukuna, sai mu yi zagaye shi. Sai sa mai border, sai ka cire ta. In ba ka san border, za ka sa none ne, none, kun gani. Sannan sai ka sa border radius, ma'ana ɗan kwana da zama a ƙarshen kowane angle. Ma'ana misali kamar nan gurin wace border kake so, haka nan ma sai cikin button ɗin namu kenan za ka sa border radius, border radius. Yawwa, sannan sai ka border radius misali sai muka sa mai 10 pixel, shi ma da pixel yake amfani. Sai kai saving. Kun ga mun ƙara iya border ɗin nan. To yanzu da kun ga a yadda yake, da akwai ɗan haske haske a nan gurin za ka ga, amma yanzu in kai kaga hasken ya fita, sannan kuma kwana ta fito a nan gurin. Kamar na gani ka cire borders kuma sannan me ka ƙara mai wannan kai. Har ila rubutun cikin nan shi kanshi, iya rubutun cikin nan zaka iya canza shi. Misali zaka iya canza, misali sai mu sa font family, shi ake amfani da a area yadda muka faɗa. Font family misali sai muka samu wannan, sai muka sa font size, font size, font size. Shi misali sai muka samu 25 pixel, kun gani. To yanzu a yi saving. In kai saving, kun ga da a yadda yake. Kun ga yanzu ya ƙara girma kuma sannan style ɗin rubutun ya canza. Har ila yanzu kun ga ai cursor ɗin nan, ma'ana na wanda yake yawo, kun ga ai kalar shi. Amma yanzu kana so ya dawo normal na button, ma'ana me in ya dawo, ya dawo mai alamun ɗan yatsa, mai alamun pointing, shi ma akwai yacce za ka yi. Kawai nan gurin ƙarshe za ka zo ka sa kawai cursor, sai ka sa kalar da kake so. Pointer nake so, pointer, pointer, sai ka saving kawai. If you saved your file, just run it. Kun gani yanzu yana zuwa, kun ga da alamar ɗan yatsa. To wannan kusan shine all about style sheet. Style sheet yana sauƙi, na faɗa muku kowanne abu za ka iya sa mai style. Kowanne abu a cikin document ɗinka za ka iya sa mai style. Gashi nan, as I tell you, gashi nan wannan da wannan sun zama saboda duk suna da wannan new. Kun ga saboda muna da new. Shi wannan saboda babu y, babu w kai, ne ne kawai. Wannan p class ɗin namu shi ma gashi na zama country, shine zama color green da Arial da y. Shi ko btn gashi nan faɗin shi kaza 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 kaza, saboda me an sa wannan btn ɗin a cikin shi. To wannan shine all about CSS. Da Allah wanda ba su yi subscribe ba, da Allah ai subscribe wa tashar nan ta koyon kwamfutar Hausa. Sannan kuma ayyuka suna nan, zaka ji tun daga tushe, zaka iya koyar da ake tun daga CSS ɗin, yadda zaka rubuta website. Sannan kuma yanzu mun fara bayani akan CSS, shi ma insha Allahu duk abubuwan da ya kamata ce mutum ya koya, Allah da za mu samu kawai akan su. Mun gode da ziyarta, mun gode.